الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, a ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan lokaci mai albarka wanda muke ci gaba da sharhi na littafin Ibn Ashir, wanda aka fi sani da Manzumat Ibn Ashirin, ko kuma a sunan shi da shi mai littafin ya sanya masa Al-Murshidul Mu'in ala Daruri min Ulumiddin. Karatunmu na shekaran jiya mun tsaya akan inda malamin ya kawo mana abin da yake wajibi na farko akan mukallaf. Shine ya ce mana awwalu wajibin alaman kullifa mumakkanan min nazarin an ya'rifa Allah war rusula bis sifati mimma alaihi nasabal ayati. Ma'ana wajibi na farko da ya wajabta akan mukallaf shine ya san Allah tabaraka wa ta'ala, wanda mun yi bayani a jiya, shekaran jiya a karatunmu na baya kenan, abin da ya rattabu akan wannan magana ta shi malamin, wanda kuma shine abin da dukkan malaman asha'ira suka tafi akai bisa saɓanin menene farkon wajibi din. Shi abin da ya nuna a nan, kamar yadda dai mun yi faɗa a satin a karatun da ya gabata, farkon wajibi shine ma'arifa. Shi ya sanya ya ce an ya'rifa Allah war rusula bis sifati. Ko da yake akwai waɗanda suka tafi akan cewa farkon wajibi shine nazari, saboda awwal wajibin alaman kullifa mumakkanan min nazarin. Wasu ma suka ce alqasdu ila nazari shine farkon wajibi. Amma dai idan muka kalli hanyoyin gabaki ɗaya, da wanda suka tafi akan cewa an-nazar shine farkon wajibi, da wanda suka tafi cewa alqasdu ila nazari shine farkon wajibi, zaka ga dukkanin su dai gaba ɗaya yana bayuwa ne zuwa ga ma'arifa din. Alqasdu ila nazari shine zai bayu zuwa ga yin nazari, nazari shine zai bayu zuwa ga yin ma'arifa, to kuma wannan ma'arifan ita ce abin da ake buƙata. Saboda haka ashe dukkaninsu dai ko da ibarorinsu sun bambanta, abin da ake so a cimma ɗin guda ɗaya ne. A to mun tsaya akan wannan, mun yi sharhi bakin gwargwado. Sai yau za mu tashi akan tunda ya ce mana wajibin farko na mukallafi shine a sanin Allah tabaraka wa ta'ala. To an faɗi wajibin mukallafi, to akwai buƙatar kuma mu san wane ne mukallafi ɗin da yake magana, wane ne mukallafin da aka wajabta masa abu na farko a cikin jerin wajibai da suka hau kan shi, shine sanin Allah tabaraka wa ta'ala da sanin manzannin Allah. To akwai buƙatar mu san waye mukallaf ɗin nan. Shi dai mukallaf daga kulfa ne. A menene kulfa? Abu mai nauyi. Shine duk abin da aka ɗora maka wanda akan shi akwai wani abu mai nauyi, shi ake cewa duk wanda aka ɗorawa wani aiki mai nauyi to shi ake cewa mukallaf. Duk da a Allah tabaraka wa ta'ala ayyukan duk da ya ɗora wa rai ko da suna da nauyi zaka iske abin da za ta iya ne. Shi ya sanya idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora wajibi akan mutum mukallafi, Idan wasu uzurori suka gitta da wasu darurori suka gitta, sai a sauke masa bisa ƙa'idar la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. To mukallaf a luga kenan, wai wanda aka ɗora wa wani abu, wanda aka kallafa ma wani abu, wanda aka tilasta ma wani abu. Amma mukallaf a istilahi shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi zance da shi, ya ɗora masa wani nauyi na ibada a bisa wasu ƙa'idoji da sharuɗan da sai ya cika su. Ma'ana ɗan adam wanda ya kai wani mudda na shekaru ko wani mudda na lokaci ko aljani, saboda su ne sakalai kuma su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa nauyi na shari'a. Kaga dabba ba mukallaf bace ba, tsuntsu ba mukallaf ba ne ba, duwatsu ba mukallafai ba ne ba. To idan aka zo za a yi magana akan mutum, shin kowane mutum ma mukallafi ne? Sai a ce a'a, sai ya cika wani sharuɗa. Mun sani daman a cikin al-ahkamul wad'iyya akwai a shart, akwai sabab, akwai mani. Shi sharadi shine abin da idan ya samu, wato idan ya samu sharadi akan wani abu, to idan ya samu wannan abun, a'a, idan ya gushe wannan abin ya gushe, amma kuma samuwar shi ba ta tilastar da samuwa, shine a sharaɗi. Amma gushewar shi tana tilastar da gushewar hukunci, amma samuwar shi baya tilastar da samuwar hukunci, shine sharaɗi. To waɗannan sharuɗan matuƙar suka samu ga mutum, to ya zama mukallaf. To yanzu waɗannan sharuɗan su ne zai faɗa mana. Sai ce wa kullu taklifin bi shartil aqli. Dukkan taklifi, ma'ana mutum ba zai zama mukallafi ba sai an samu sharɗi na farko wanda shine hankali. Ashe duk mutumin da ba ya da hankali to ba mukallafi ba ne. Abinda Allah ya ɗora wa bayi na wajabci shi ba ɗora mar ba, an sauke mar. Dalili, gushewar sharaɗin hawan wajabcin daga kanshi shi ya gusar masa da sharaɗin, shi ya gusar masa da wajabcin. To shine cewa kullu taklifin, dukkan wani taklifi yana bin bayan wasu sharuɗa. Na farko akwai al'aqlu, hankali, ma'al bulughi, da kuma balaga. Anan abin da ya bi bayan wannan ya faɗa mana alamomin balaga, kaiwa baligi. Amma sharɗan taklifi ya wadatu da guda biyu, amma ba bakinsu guda biyu ba. Akwai sharaɗi na bulughud da'awati, shi wanda za zama mukallafi akwai sharaɗin shin wannan kiran na manzanni, musamman mu al'umma wannan zamanin, shin saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya isa zuwa gare ka ko bai isa zuwa gare ka ba? Duk wanda saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai isar masa ba, to shi wannan ba mukallaf ba ne. Ai bai ma san Allah ya ce ai wani abu ba. To amma wallahu a'lam, al-Imam al-Mayyara wanda ya yi sharhin wannan littafin, ɗaya daga cikin sharhukan da aka fi dogara da su cikin sharhin Ibn Ashir shine Ad-Durr Thamin, wanda shi Mayyara yayi, ya tafi akan cewa wala Allah shi al-Imam Ibn Ashir bai kawo maganan bulugu da'awati ba, saboda kusan a wannan zamanin da ya rubutun nan duk duniya kaf babu wani lungu ko wani saƙo wanda saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai isar ba. Kowa da ka sani saƙon annabi ya isar masa. Ɗaya kenan. Ko kuma annabi abin da yasa bai kawo ba, mutanen da yake magana da su, mutanen da yake magana da su, ma'ana shi mutumin Maghrib ne, mutumin Fas ne, ƙasar Morocco. Mutanen da yake magana da su Waɗanda yake faɗa, waɗanda yake rubuta ma littafin nan, dukkaninsu sun samu saƙon manzon Allah. Ashe ba buƙatar kuma sai an sake kawo musu wannan sharɗin, sun riga sun cika shi. Sai a yi musu maganan wasu sharɗan da ba su cika ba. A haka za ka iya samun wanda ba baligi ba a Maghrib a lokacin. Kaga ba mukallaf ba ne, amma wanda saƙon manzo Allah bai iso masa ba a Maghrib babu. Dan haka ba buƙatar sai an faɗi wancan sharɗin, kowa ya cika. Sai a dawo sharɗan da ake samu a yankin da yake a wasu sun cika wasu ba cika ba, shine sai faɗi guda biyu. Yace wa kullu taklifin bi shartil aqli ma'al bulughi. Dukkan takalifi, ma'ana mutum ba zai zama mukallaf ba sai yana da hankali. Mahaukaci an ɗauke masa, don haka duk abin da mahaukaci ya yi na ayyuka ba a rubuta masa lada ko zunubi, shi ba mukallaf ba ne, hukuncin shi hukuncin yaro ne. Sai dai kawai maganganu da malaman fiqh suka yi akan cewa idan ya barnata abu ana ramawa ko ba a ramawa. To shi kuma wannan ya bi bayan da ke haƙƙin ɗan adam ne, to shine malamai suka yi magana akan cewa za a iya rama abin da ya lalata, a waliyan shi za su rama. Amma dai maganan abin da ya shafi taklifi na shari'a wannan baya kai, wancan dai ijtihadin malaman fiqh. Na biyu, sharɗi na biyu shine al-bulugh. Mutum sai ya zama baligi. Kaga a nan an fitar da yara. To sai ya faɗa mana alamomi na balagan wannan, shine sai fara cewa ma'al bulugi bidamin, tare da kasancewar mutum ya kai baligi ta hanyar ganin jini. Wannan alaman balagan wa kenan? Mata. Duk matar da ta fara ganin jinin haida ya fara zo mata, to shikenan ta zo baliga. Anan laha malil muslimin wa alaiha ma'alil muslimin. Duk abin da ya zama wajibi musulmi su aikata za ta aikata, ba a ɗauke mata ba, sai dai kuma wani dalili daban. Kamar yadda na faɗa, shi sharɗi yana hukunta gushewar shi, yana hukunta gushewar hukunci, amma samuwar shi baya tilasta samuwar hukunci. Shine muƙabilin sabab, wanda samuwar shi yana hukunta samuwar hukunci, amma gushewar shi baya hukunta gushewar hukunci ko? To saɓanin sharɗi kenan. Dan yanzu sharaɗin takalifi a hankali da balaga, amma ko zaka iya samu ga sharaɗin ya cika, ga balaga ga hankali, amma kuma an sauke masa wata ibada. Dan me? Saboda yanzu duk da sharaɗin ya samu, shi daman sharaɗi baya tilasta samuwar hukunci, amma gushewar shi ne yake gusar da samuwar hukunci kawai. A na ɗaya kenan. Yace au hamli, ko kuma ɗaukar ciki, shi ma alaman balaga ne. Wani sai ce to ya suka menene hikimar faɗin jini da kuma ɗaukan ciki? Daman matar da bata fara haiza ba za ta iya ɗaukar ciki? Misali, sai a ce bambanci shine a ta iya yiwuwa an yi wa yarinyar nan aure tun bata fara haiza ba, kuma tana tare da mai gidanta yana zo mata. Don haka immediately lokacin faruwar haidanta lokacin ɗaukar cikinta, don haka bata ga jini ba sai ciki ko ta gani. To shi ma wannan alaman balaga ne. Wato dai ma'ana duk matar ta kai ɗaukan ciki ko ba ta ganin jini, to ta balaga. Sai ce yawa shi ma au hamli, wannan alamar ta wace ce cikin mukallafai? Alamar mata ce, saboda mace ita ke ɗaukar ciki. Au bi maniyin, ko kuma ya zama ta hanyar fitar maniyi ne, wato mafarki kenan. Mutum ya yi mafarki ya tashi ya ga najasa ta fitar masa, alamar balaga ne. Wannan alamar ta waye? Duka biyu. Au bi maniyin alama ne na duka biyu, da mace da namiji duk za su iya ganin wannan alamar. Au bi imbati sha'ar, ko kuma alamomin balaga, mace bata ga jinin haila ba, bata fara ɗaukan ciki ba, bata yi mafarki ba, ko namiji bai mafarki fitar da maniyi ba, Duk da wannan shikenan ba baligi ba ne. Aka ce akwai aubi imbati sha'ar, ta hanyar fitar gashi, ba gashin kai ba. Idan namiji ne, fara ganin gemu ko saje, ba kuma irin wannan kale-kalen gashin da har yara suna da shi ba, gashi mai kauri, ko kuma gashi na hamata ko gaba ya fara fita, shi ma alaman balaga ne. Wannan alaman na waye? Na duka ne, maza da mata. Ya ce au bi thamani asharatin haulan zahar, ko kuma da shekara 18. In duk namiji bai ga waɗannan ba ya shekara 18, to ya tashi ya koma mukallaf. Akwai ƙananan alamomi na balaga wanda bai kawo su a nan ba. Daga ciki akwai buɗewan tukunyan hanci. In ka kalli hancin yaro da hancin babba suna da bambanci. To akwai ana ganewa ta hanci balaga. Akwai ta hanyar fashewar murya. Fashewar murya, ma'ana muryar mutum ta tashi daga sirantaka irin ta yara ta koma irin muryar babban mutum. Dukkanmu mun san bambancin muryar yaro da babba, ko? Haka akwai ta hanyar da wani zai ɗauki zare haka, sai ya riƙe shi, sai ya linka shi biyu haka. Idan ya linka shi biyu, sai ya riƙe shi da ya haka, ya ɗaura shi a wuya. Idan ya ɗaura shi a wuya, iya inda ya tsaya sai saki, sai ya linka shi biyu. Idan ya linka shi biyu, sai ya ɗaure, sai ya riƙe shi da bakin shi haka, sai ce zai jiyo shi kawo shi aka. In ya shiga ba alaman balaga ba ne, in dai ya shiga ta haka. So akwai dai ƙananan alamomi. Akwai kuma idan mace ce, shine fara fitan a ƙirjinta, shi ma alama ne na balaga. Waɗannan duk bai kawo su ba saboda yana bambanta daga wannan zuwa ga wannan. Don haka ba abu ne da yake zama wata ƙa'ida mutsarida ba, zai iya canzawa daga wannan zuwa ga wannan, shi ya sanya bai kawo su ba. Amma dai waɗannan da ya kawo akan kowa in suka bayyana alama ce ta balaga. To daga lokacin da mutum ya balaga kuma yake da hankali, to ya zama mukallaf. To shine wanda ya gaya mana sharɗan taklifi, ya ce wa kullu taklifin bi shartil aqli ma'al bulugi bi damin aw hamli aw bi maniyyin aw bi inbati sha'r aw bi thamani asharatin haulan zahar. Wannan kenan. A za mu shiga kitabu Ummul Qawaid wa man tawat alaihi min al aqaid. Yace wannan littafi zai yi mana magana, koko shine littafi na wanda ya tattare ƙa'idojin musulunci gaba ɗaya. Me kenan? Tauhidi. Ƙa'idojin musulunci guda nawa ne? Guda biyar. Tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji. To, duka waɗannan ƙa'idojin guda huɗu, abin da ya tare su gaba ɗaya shine tauhidi. Gabaki ɗayansu yana ce can ƙarshe na cewa wahayi shahadata ni shartul baqiyat. Abubuwan nan na musulunci gabaki ɗaya guda biyar ɗin nan, sharaɗin tabbatuwarsu shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kamar dai yadda duk wanda ka gani yana yawo a duniya akwai uwar da ta haife shi, haka ne? To haka duk wani nau'in ibada da ka sani uwar shi shine tauhidi, shine la ilaha illallah. Sai ce to wannan baitoci da zai kawo mana a wannan babe, baitoci ne da za su yi magana akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da abin da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah suka tare na daga aƙidu. Muna yawan faɗin la ilaha illallah, ko? Amma ya kamata mu san me ta ƙunsa. A wata magana za ta shigo cikin wata magana, shine zan maganan dukanmu muna farawa a karatuttukan littattafai, muna fara da wani littafi shahararre, wanne? Ƙawa'idi. An samu wasu 'yan zamani Ko suna sukan shi, suna cewa baya da asali, abubuwan da ke ciki duk kuskure ne, musamman salafawa, wahabiyawa, yan izala. Ba littafin da suka tsana kaman qawaidi. Mun san me dalili? Da Allah akwai wanda zai faɗa mana dalili? To, dalili na kyamatan da suka yi wa qawaidi, waccan ba akwai wani abu da yake cewa ma'ana ba can tsakiye-tsakiyar shi. Wannan ƙa'idojin na imani da abin da la ilaha illallah ta ƙunsa a bisa fahimtar asha'ira shine ya kawo. To su ko salafawa, dan a cikin littattafai na ƙasa ba littafin da ya koyar da aƙidar ash'ariyya kaman ƙawa'idi, babu. A littafan da muke karatawa a ƙasa babu wanda ya ɗauki aƙidar ash'ariyya ya yi mata filla-filla yake koya ma mutane tun suna ƙanana, tun daga mabdaɗinsu na karatu. Ash'ariyanci ne zalla sai ƙawa'idi. Su ko mutanen nan Ibnu Taymiyya ya koya musu zagin asha'ira. A wurinsu asha'ira ba musulmai ba ne, wai suna ta'tilus sifat na Allah tabaraka wa ta'ala, a daidai lokacin da mu asha'ira ko muke zargin su suna tajsimin Allah tabaraka wa ta'ala, su wahabiyawan salafiyyan nan. Dan haka wannan littafin na qawaidi aqidar ash'ariyya ce yake koya mana tun daga ƙasa, shi yasa su kuma suke yaƙar shi tun daga ƙasa. Abu na biyu, zaka ji ana ta cewa ai ba ma san wanda ya rubuta shi ba, sai dai ka ji ana ƙala shehu. Har wasu bayan Allah masu ijtihadi, Allah ya saka musu da alkhairi, amma kuskure ne. In suna fassarawa suka ce sai maka dai inda ya ce ƙala shehu yana nufin Shehu Dan Fodiyo. A'a, ƙala Shehu Ibnu Ashir din da yake faɗi gaba ɗaya wannan ƙa'idojin ne tun daga yajibu lillahi alwujud wal qidam kazal baqa wal gina al mutlaq amma khulfuhu li khalqihi bila mithal, su ne ya kawo su azube. Dan haka yana yin azumin wannan littafin ne zuwa ga wannan manzumar ta Ibnu Ashir, Allah ya masa rahama. Kuma wannan manzumar ta Ibnu Ashir kafin wannan lokutan na ƙarshe-ƙarshe babu wani gida na malamai wanda babu wannan littafin, ko ba wani yaro wanda ba a koya masa wannan littafin a matakin farko na ilimi. A yanzu haka idan ka je Maghrib sai ka rantse da Allah bayan Alkur'ani ba wani littafin da suke ba muhimmanci kamar Ibn Ashir a Maghrib har yanzu. Bayan Alkur'ani ba wani littafi da zaka ga an nacewa hadda da kai yadda ake haddace Alkur'ani kamar Ibn Ashir. Saboda abin da ya hada na aqidar musulunci da koyar da musulunci a aikace, shi yasa suka bashi muhimmanci. Kuma littafi ne a saghirul hajmi, dan ƙarami ne a hajami, duka baiti 300 ne da sha wani abu, ko da 14 ko da 15 ina zato, wani abu kamar haka dai, 300 da wani abu ne da sha wani abu, bai wuce da 15 ba. Amma duk abin da kake so ka sani na aqida da hukunce-hukuncen alwala da sallah da azumi da zakka da haji da tasawuf, duk ya hada a waɗannan baitocin. Za mu yi gaba za ku ga yadda a baiti ɗaya tak zai kawo mas'ala ta fiqihu uku huɗu, mas'ala uku huɗu, kowace dogon karatu ne, amma sai ya naɗe ta a baiti guda. Don haka suna cewa mutanen Maghrib suna cewa duk mutumin da ya haddace Ibn Ashir ya riga ya san fiqihun musulunci, sai dai in bai iya fassara shi ba. To wannan baitocin da za mu shiga yanzu za su yi magana ne akan aqida, ma'ana za su yi magana akan tauhidi. Wannan la ilaha illallah ita ce ambata da ummul qawaid, wato kamar uwar dukkan ka'idoji. Ma'ana ko sallah aka yi, sallan ba za ta zama sallah ba sai mai sallan ya gabatar da la ilaha illallah. Yau da wani zai ce shi ba zai faɗi la ilaha illallah ba Muhammadu Rasulullah ma zai yi ta yin sallah, ba sallah. Da wani zai ce shi ba zai faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba sallallahu alaihi wasallam, amma zai yi ta azumi, ba azumi. Wani zai ce ba zai faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah amma zai yi zakka yadda musulunci ce, ba zakka. Haka wani ce ba zai faɗe ta ma zai haji, ba haji. Amma idan ya yi ta ita kaɗai, Ya ƙudirce ta a zuciyan shi, ya faɗe ta a harshen shi, ko da ya mutu ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba haji, bai kuma musanta sai ce ƙarya ba ne, a ya yarda wajibai ne, amma baya yi, to za a mai sallah. Sai dai sunan shi fasiki. Idan ya mutu, salihan bayi da muhimman mutane a addini ba za su halarci janazar shi ba, amma za mu yi sallah, za mu ne shi makabartar musulmi, in dai yana da la ilaha illa Muhammadur rasulullah ko baya sallah. Har malamai sun yi magana wai shin shi la ilaha ayyukan ibada gaba ɗaya bayan an samu mutum ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyukan ibada sharaɗi ne akan cikar imani ko ba sharaɗi ba ne? Sharaɗi ne bisa ingancin imani ko ba sharaɗi ba ne? An fahimta akwai bambanci tsakanin shartu siha da shartu kamalin. Idan aka ce abu shartu siha ne, to idan ba a same shi ba abun ma bai yi ba kwata-kwata. In aka ce abu shartu kamalin ne, idan ba a yi shi ba abun yayi amma bai cika ba, yana da gibi. To shin ayyukan ibada gaba ɗaya bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah su shartu sihatil imani ne ko shartu kamalil imani ne? Wasu malamai suka tafi akan cewa shartu kamalil imani ne. Inda mutum yana da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma waɗannan sallah da zakka da azumi ba musanta su yayi ba. A nan ne ko yaushe muke yin magana akan masu da'awan haƙiƙa ɗin nan. Matukar mutum ya yarda cewa sallah ba wajibi bace ba, to ko yayi sallar kafiri ne shi, arne ne shi. Ko yayi balle kuma bayan ya ce ba dole bace kuma bai yi ba. Wannan ba inkari cikin arnancin shi. Ya ce ba dole bace ko bai yi ba. To ko da ya ce, ko da yayi, in ya ce ba dole bace, to arne ne. Dan yayi inkarin al-ma'lum min ad-din bi darura. Nassi sarihi ne ya wajabta sallah a Qur'ani da hadisi, dan haka ƙaryata sallah fita daga musulunci ne, dan ƙaryata Allah ne. To ya wani Allah ne zaka yi imani da shi kuma Allah da yake ma ƙarya? Ya faɗi abu ka ce ƙarya ne baka yadda ba, ka yi imani da maƙaryaci a matsayin ubangiji? Ashe ko ka ce ka yi imani da Allah ma in ka ƙaryata shi, to wannan imanin bai yi ba, ya warware imaninka. Ka yi imani da Annabi Muhammad amma na faɗin magana kana ce ƙarya ne? Yanzu kenan annabin ka ya zo mai ƙarya, to duk mutum da ya imani da wani annabi mai ƙarya, wannan mutum ba mu'mini ba ne. Ko? To dan haka shine dalili. Amma idan yayi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kuma ya yadda sallah wajibi ne amma baya yi, to wannan mutum sunan shi fasiki ba sunan shi kafiri ba. Wasu malamai ma suka ce a'a, ayyukan ibada duka sharaɗi ne na ingancin imani amma tsakanin bawa da bawa. To a nan sai suka ma yalwata su suka ce hatta lafazi da la ilaha illallah, hatta ka faɗi la ilaha illallah akan harshenka ba sharaɗi ba ne, in dai kai ƙudurinta a zuciya imani ya samu. Ba dole ba ne faɗinta, ma'ana faɗinta a baki da rishin faɗinta baya kore imani tsakanin bawa da Allah, amma yana kore imani tsakanin bawa da bawa. Ban san ko an gane ba. Abinda ake nufi, mutumin da ya zo ya ƙi faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da harshe, ko da ya ce a zuciyar shi ya yi imani da ita, to wannan a wurin mu musulmi kafiri ne. An gane? A wurin mu musulmi kafiri ne. Don haka in ya mutu ba za a yi mar sallah ba, ba za a yi mar wanka ba, ba za a binne shi a makabartan musulmi ba. Idan ya tabbata, in ya tabbata ya yi imanin da gaske a zuciya, tsakanin shi da Allah ne, amma tsakanin shi da musulmi arne ne. An fahimta? Masha Allah. To wannan shine ma'ana dai a cikin la ilaha illallahu da ta zama ummul qawaid. Kowace ibada ba a ansarta sai la ilaha illallahu ta gabace ta. Ita ko la ilaha illallahu farkon muhallinta shine zuciya. Ka yadda a zuciyanka cewa ba wani abin bautawa sai Allah. Duk bautan wani da ba ta Allah ba ƙarya ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, Allah ya aiko shi, sai ka bi da sauran sharuɗin imani. Idan kai wannan ƙudurin a zuciya, Sai kuma ka faɗa a harshe, ‘yan uwanka musulmi su ji, shikenan sun samu ɗan uwa. Dan idan baka faɗa ba za su ji? Ba za su ji ba. Sun shiga zuciyanka sun san kayi, to har yanzu kana nan kafiri a wurin musulmi, ko da ko kai musulmi ne a wurin Allah. Ko? To, Allah tabaraka wa ta'ala da muka yadda shine ubangijinmu, shine abun bautanmu, to ya kamata mu san shi. To yanzu shine za a faɗa mana sufofin Allah wanda daga wannan sufan za mu san ubangijin da muke bautawa. Shine an yi arifa Allah war rusula bis sifati, musan Allah, musamman zannin Allah ta sanyan sufofinsu waɗanda dalili ya kafu akan wannan sufofin. To yanzu zai faɗa mana wasu sufofi na Allah tabaraka wa ta'ala wanda duka la ilaha illallah ta kunshe su. A nan zai faɗa mana wasu sufofi guda 13 don bai kawo ma'anawiyya ba. Da ya kawo ma'anawiyya a sifatul ma'anawiyya to sun zama 20, bai kawo ba. To zai tsaya mana a sifat guda 13. Waɗannan sifat guda 13 wajibai ne. Akwai guda ɗaya sifatun nafsiyya ake ce mata, a sifatun nafsiyya ita ce alwujudu. Akwai guda biyar su kuma sifatul ma'ani ake ce musu, su ne alƙidamu, albaƙa'u, alƙiyamu bin nafsi, alwahadaniyatu, almukhalafatu. Su ne guda biyar, su ana ce musu asifatul ma'ani ko sifatul ma'ani. Akwai guda bakwai a waɗannan a salbiyat ake ce musu, afwan, waɗannan sufofi su ake ce a sifatul salbiyat. Duk zan magana akan menene ma'anan asifatun nafsiyya, dan da yawa muna karantawa a qawaidi sai ce wa hazihi hiya nafsiyya, ko sai ce wa hazihi hiya salbiyat, ko sai ce wa hazihi hiya ma'ani, wa hazihi hiya ma'anawiyat. Duk zan yi bayanin me ake nufi, dan da yawa mutane suna karantawa suna bi ta kai amma ba sa gane ma'anan asifatun nafsiyya da yake cewa hazihi hiya nafsiyya alwujud kawai, sai ce wa hazihi hiya salbiyat. Guda biyar ne salbiyat: alqidam, albaqa, almukhalafatu lin-nafs ko lil hawadith, alqiyamu bin nafs, sai alwahdaniyya. Sai guda bakwai su ne sifatul ma'ani, su ne alqudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru wal kalamu. Su ne waɗannan guda bakwan sifatul ma'ani, kuma su ne suke juya sai su koma sifatul ma'anawiyya. Wa huwa kaunuhu ta'ala qadiran wa muridan wa hayyan ko wa hayyan wa aliman ko wa sami'an wa basiran mutakalliman ko. To waɗannan guda 13 ko guda 20 su ake cewa wajibai a haƙƙin Allah. Mu dawo to da karatunmu na shekaran jiya. Menene ma'anan wajibai? Wannan wajiban da ma'ana alwujubul aqli. Wa zai tunatar da mu ma'anan alwujubul aqli cikin karatun da muka yi shekaran jiya? Duk an yi shiru ko? Idan an ce alwajibu a cikin al'ahkamul aqaliyya ba cikin al'ahkamul taklifiyya ba, alwajibu me ake nufi da wannan alwajibu? Karatun zai yi daɗi in muna musharaka tare. Abin da yake wajibi, to ya ne wajibi a hankalce? Shi yasa nace karatun shekaran jiya da yawa ba zai muku daɗi ba ma, kaga yanzu har an manta. So da ya zama yana da, amma kuma yana da daɗi da an gane shi, amma rashin fahimtar shi sosai kuma subhanallah. Kaga da wani kadai zai karanta mana baitin fa wajibul la yaqbalu nafya bihal wa ma abasubuta aqalin muhal. Kaga wa wajibun la yaqbalu nafya bihal.
Abinda ake cewa wajibi shine abinda ba yadda za a yi a iya gusar da shi, a ce babu wannan abu, ko a ce ba haka ba. Shi wajibi a hankalce shi duk abinda ba zai musantu ba, ba kuma zai koru ba, shine wajibi. To waɗannan sufofin na Allah da ake ce musu wajibat, to babu yadda za a yi su gushe daga zatin Allah tabaraka wa ta'ala. Sufantuwar Allah da wannan wajibi ne, bawa ya sufanta Allah da waɗannan sufofin wajibi ne, hankali ba zai iya kore su ba. To dan ya zana mana su, zai zana mana kishiyoyinsu guda 13, amma a ƙawa'idi guda 20 ne, dan yana haɗawa da ma'anawiyar su ne ake cewa mustahilat. Shi mai mustahili wa ma abathubuta aqalan almuhal, shi duk abin da hankali ba zai taɓa tabbatar da shi ba, ba yadda za a yi wannan abin ya tabbatu da a cikin hankali. Shine kamar misalin da muka yi shekaran jiya, a ce wannan abin jiki ne, a ce wannan abin jiki ne, amma baya motsi kuma yana motsi a lokaci ɗaya. Ban san ko an gane ba. Duk abin da ya zama jiki to zaka samu a lokaci ɗaya abu ɗaya yake, amma ba iya haɗa biyu. Ko dai ya zama yana motsi ko yana rishin yin motsi, amma ya haɗa biyu baya yiwuwa. Ko an taɓa gani? Yanzu da na yi haka na bar motsi, ina yin haka to wannan rishin motsin kuma yanzu na gusar da shi, na maye gurbin shi da yin motsi. Amma in iya haɗawa wannan yatsartawa ta haɗa tsakanin tana motsi tana ƙin motsi a lokaci ɗaya cikin sa'a ɗaya, mustahil. To kamar yadda ba zai yiwu ba, ba za ka iya raba Allah da wannan sufofin ba, ba za ka iya korewa Allah wannan sufofin ba. Sai na uku su ne ja'izi. Shi ma zai mana maganar ja'izi. Shi kuma ja'izi shi ne abin da zai iya yiwuwa, zai kuma iya ƙin rashin yiwuwa. In an so a sifanta Allah da shi, ko Allah ya sifanci da shi, in ya so ya sifanci da wani shi, shine fi'ilul mumkinat. Allah mai iko ne ya haliccan, ko mai iko ne ke halitta ta. Wannan ja'izi kenan a haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala. Mai iko ne yayi na mutum, mai iko ne yayi na kwado, ja'izi ne haƙƙin Allah. Shine yajuzu fi haqqihi fi'ilul mumkinat bi asriha wa tarkuha fil adamat. To waɗannan su ne. Sai cewa yajibu lillahi alwujud wal qidam. Alwujud samuwa, yajibu lillahi sufa ce wajiba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wajibi ne sufanta Allah da sufar samuwa, baka iya kore samuwa daga barin Allah. Wannan samuwa sufa ce nafsiyya. A wurin al-Imam al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, samuwa ita ce ainin zati. Al-wujud huwa ainu zat, shine ainin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. In ya ce maka al-wujud yana nufin az-zatu. Ban san ko an gane ba. Al-wujudu yana nufin az-zatu. Samuwa kawai yana nufin Allah kenan. Zatin Allah shine al-wujud. Wannan samuwar yana nufin zatin Allah. Amma kamar a fahimtar isu al-Imam Razi yana ganin a'a, al-wujudu sifatun za'idatun ala Allah, ala zati. Sifatun za'idatun ala zati. Zatin Allah daban, samuwa kuma sufa ce ta zatin, abu ne daban. Don haka a wurin al'imamun Razi sanya alwujudi cikin sufofin Allah ba ta samu hi ba ne. Amma a wurin al'imamu Abul Hassan Ash'ari yanzu da aka sanya alwujudu cikin sufofin Allah ta samu hi ne. Don haka alwujudu ba sufa ba ce, ita ce zati, zatin Allah. To samuwa Wajibi ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Alwujudu wajibun lillah tabaraka wa ta'ala, ita ce sufa nafsiyya. Ma'ana nafsiyya shine ma'ana alwujudu kuma shine azzatu, ba sifa bace za'ida alazzat. Ban san ko an gane ba, shi ma na da dan daurewa sosai. Sai wal qidam, shi ma ma'ana yajibu lillahi alqidamu, ay alqidamu gabata. Menene gabata? Ai alwujudul ladhi lam yasbiquhu adamun. Duk samuwar da babu bata rigaye ta ba, ita ce alqidamu a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. In ba Allah ba, duk wani abu da ka gani yanzu samamme, akwai lokaci a baya da da babu shi. Wannan kowa ya gane haka. Duk abin da ka gani yau, da za ka iya tariyar rayuwa, ka iya maido gobe, ka sake jawo jibi, ka sake jawo gata, ka yi ta yi har sati ɗaya, har wata ɗaya, har shekara ɗaya, tana da dawowa baya baya baya. Wannan abin da kake gani za ka je daidai wata gabar da babu shi. Akwai lokacin da ya fara. Zatin Allah Tabaraka wa ta'ala shine samuwan da babu bata rigaye ta ba, amma kowace samuwa babu ta rigaye ta. Don haka idan aka ce alƙadimu, ana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala shine samamman da babu bata rigaye samun shi ba, samuwar shi ba. Amma da aka ce alƙadim, ana nufin wani Allah, to yana nufin kawai wanda ya daɗe, ya daɗe ne kawai, amma duk daɗewar shi akwai lokacin da babu shi. Lakin dai wane ai ya daɗe, shine ƙadim a haƙƙin wani Allah. Amma alƙadim a haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala shine samuwar da babu bata riga ta ba. Duka hankali zai ta tambaya yaya wannan abun yake. Ban san ba, kila yanzu haka a cikin kwakwalen mutane wannan tambayar ta fara zuwa. A yi haƙuri, gaba duk zai kawo waɗannan, tunda ai ya ce mana daman zai tabbatar mana da waɗannan sufofin ta hanyar hankali, har sai hankali ya yarda wannan sufofin ba za su taɓa gushewa daga zatin Allah ba. Allah ba zai gushe ba abin sufantuwa da waɗannan sufofin. Hankali ma sai ya yarda zai faɗa mana. A gaba za mu shiga baitocin da yake cewa wujudu lahu dalilun qati hajatu kullu muhdathin lisani law wajadat bi nafsiha al-akwanu la menene, gashi nan dai za mu karanta a gaba. To duk zai kawo dalilai na hankali waɗanda za su tabbatar da wannan karatun. Sai ce kazal baqa'u, haka wanzuwa, ai kaza albaqa'u yajibu lillahi tabaraka wa ta'ala. Haka wanzuwa ta tabbata ga Allah, wajibi ce, sufa ce wajiba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Me wanzuwa? Shine rishin ƙarshe. Albaqa'u alladhi lam yalhaqhu adam. Kamar yadda dukkan wani abin halitta zaka iske samuwar shi tana da farko, akwai lokacin da babu shi. To haka shi ma akwai ƙarshe wanda za ta isko babu wannan abin, samuwar za ta ƙare. Kamar yadda farkon babu ta rigaye shi, to ƙarshen ma babu za ta maye shi, banda samuwar Allah. Albaqa'u lillahi tabaraka wa ta'ala. Wanzuwa, yadda samuwar Allah ba ta da farko, to ko ba ta da ƙarshe. Kulli shay'in halikun illa wajha. Komai zai ƙare sai zatin Allah kawai tabaraka wa ta'ala. Shine albaqa'u, wanzuwa, ma'ana samuwa ce wadda ƙarshenta baya da ƙarshe. Shine huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batin. Al awwalu ba a cewa Allah shine na farko, shine farko ake cewa. Al akhiru ba a ce Allah shine na ƙarshe, shine ƙarshe. Ƙarshen ma Allah ne, farkon ma Allah ne.
Dan haka farkon shi bai rigayu da babu ba, ƙarshen ma ba zai babu ba za ta riske shi ba, shine albaqa'u, wanzuwa ta har abada. Wannan ma zai kawo mana dalilinta a hankalce, wanda wato anan kamar yadda na faɗa, dalilai ne da zai tsaida mana da hankali, wanda ko da mutum mulhidi ne in kai magana da shi ta waɗannan dalilan zai iya fahimta abin da ake magana. Sai ce wal ghinal mutlaqu, haka al ghinal mutlaq, wadata, sakakkiyar wadata wadda ba ƙaidi. Duk wata wadata da ba ta Allah ba za a mata ƙaidi. Wane yana da wadata, sai an faɗa inda yake da wadata, da akwai inda talaka ne. Duk wadatar mutum, wane yana da wadata a dukiya, wane yana da wadata a shekaru, yana da wadata a ‘ya'ya, yana da wadata a lafiya, yana da wadata a kyau, amma dai alginal mutlaq sai Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Kowa mai buƙata ne zuwa ga Allah, wallahu wal ghaniyyu, Allah shine mawadaci, alginal mutlaq. To shine ya ce ma'ana wal ghinal mutlaq, haka wadata, sakakkiyar wadata marashiyar kaidi, yajibu lillahi, ya wajaba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Nan am da ya ce am, wanda suke riƙe da littafin za su gani, yajibu lillahi alwujud wal qidam kazal baqa'u wal ghina al mutlaq am, asalin shi amman. Me yasa ya zama am? Idan ka lura an cire alif alif guda biyu, amman, an cire alif ta tsakanin ainun da mimun, an kuma cire alifun ta ƙarshe ta nasbashi. Wannan asali amman ɗin nan, alif ta farko da aka cire ana yin shi a larabci. Ba mu san akwai sunan Allah albarru ba, kuma ana cewa albarru ko asalin shi albarru da alif, sai aka yi hazafin alif ɗin sai koma albarru. Am kenan sai zama amman madadin amman. To me yasa ya cire waccan alif ɗin da ƙarshe kuma yayi sukunin mimi ɗin, saboda tare da cewa kuma mimi ɗin mansuba ce? Wannan kuma lugha ce ta Rabi'a, ɗaya daga cikin dialect na Larabci. Kamar misali sai a ce Hausan Daura, Hausan Kano, Hausan Sokoto, Hausan Katsina, kaga suna da bambanci. Bahaushen Daura sai ce wannan ruwan ba shi da kyau, amma Bahaushen Katsina sai ce waɗannan ruwayen ba su da kyau. Shi a wurin Bahaushen Daura ruwa ba a mai wani jam'i, kawai ruwan ba ya da kyau. Amma Bahaushen Katsina ce ruwayen ba su da kyau. To kaga ko da Hausa ce, amma wannan kowanne da nashi lahajan. To wannan bisa lugatu Rabi'a ne ya ce masa am, dan haka ya hada da wancan da wannan sai zama am. Wal ghinal mutlaq amman yake nufi. Yace wa khulfuhu li khalqihi bila misal. Haka zalika daga sufofin Allah wajibai shine sabawar shi da halitta bila misal, ba tare da misali ba, ba tare da kwanciyar ba. Nan laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Wannan ayar malamai suka ce ta yi raddantar nau'i guda biyu na alfiraqud dalla. Akwai nau'i na farko, su ne mujassima ko mushabbiha, masu kwatanta Allah Tabaraka wa ta'ala da mutum ko da abin halitta. Su waɗannan sai ayar, rabin ayar sai musu raddi, laisa kamislihi shay'un. To duk wanda ya zo da shabbaha Allah da wani abin halitta ya fita daga yayi inkarin al-ma'lumu min ad-din bi darura, dan haka yana iya bayuwa zuwa ga kafircin shi. Mushabbih kenan, wanda yake jassama Allah. To akwai ko mu'attila wanda ce to shikenan, tunda Allah ya ce laysa kamislihi shay'un, kenan Allah ma bai da kowace irin sufa.
Suka kore wa Allah dukkanin sufofi, su ake cewa mu'attila. To su ma sun musanci al-ma'lum min ad-din bi darura, tunda Allah ya faɗa wa huwa samiul basir. Ko bayan ya kore kamanceceniyar shi da abin halitta, sai ce amma kuma fa ba hakan na nufin Allah bai sifanci da kowace sufa ba ne. A'a, ga sufar ji, ga sufar gani, wa huwa samiul basir. Dan haka an raddaci mushabbiha, an raddaci mu'attila. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a su ne wanda za su tabbatar da sufofin Allah, amma kuma su kore kamanceceniyan shi da wani. Allah ya ce yana da hannu, eh, to duk wani nau'in hannu na abin halitta da ka sani ba irin shi ba ne na Allah. To menene ma'anar hannun Allah da ya ce yana da hannu? In ko kace yana da hannu, ka sifanta hannu da ma'anan wata gaba, to ka sifanta Allah da abin halitta, shi ko ya kore. Ya ce laysa kamislihi shay'un. Mutum yana da hannu, eh, to da ka halarto in an ce hannun Allah sai ka halarto hannu irin na mutum ake nufi, to wannan fita daga musulunci ne, kwatanta Allah da wani abin halitta ne. To me ya sanya? To ya za a yi? Su ce to abin da za a yi a nan shine a tabbatar da hannu amma a mai tawili. Tunda Allah ya faɗi yana da hannu, yadullahi fawqa aydihim was samaa banaynaha bi aidin, ko wa inna lamusi'un. To ya tabbatar da hannu, eh, to ya za a yi a ɗauke tunanin ɗan adam, tunanin hankali daga tuna hannu? Dan yanzu da an ce maka yadullahi, hannunka zaka fara tunowa. Sai ya ce hannun Allah. Da an ce hannun Allah, kai baka san wani abu da ake cewa hannu ba sai irin naka. To za a ɗauke kwakwalwarka daga wannan tunanin, kar ma ta je ta jefa ka wani kwari wanda zai bayu zuwa kafirci, a ce a'a, da ka ji an ce hannun Allah na nufin taimakon shi. Baka ji ba na cewa wani wallahi yau ba zan ƙetare ba sai ka sa min hannu. Ai ni da kai mun san me yake nufi, wai sai ka taimaka. So da yawa za ka yi wannan hausan ce wani da Allah yau ba zan ƙetare ba sai ka sa min hannu. Sai ce buɗe jikarka in sa hannun. Kai da kanka za ka ce ba haka kake nufi ma hannu ka ce. Izan ashe ko ni da kai namu hannun ma da muke gani gashi jariha ne, muna iya tawilin shi da taimako. Ce ai suwa ne ba su samu nasara akan wane ba sai da wane ya sa musu hannu. A ina ya sa hannun? Ma'ana sai da ya ba da taimako. Ce ai da aka je shari'an nan ta wane, wallahi bai samu nasara ba sai da wane ya sa hannu. Sai ai ta'awili dan a kautar da hankalin mai hankali daga ma tunanin wata jariha. Shine dalilin da yasa a khalaful umma na addinin musulunci suka riƙa ta'awili. Na baya ba sa ta'awili, sai dai ma'ana ta'awili tafsili. Nayi maganar wannan a karatunmu na baya. At-ta'awili tafsili ba sa yi, sai dai at-ta'awili ijmali. A'a, kar ka ji an ce yadullahi ka ɗauka hannu irin nawa irin naka, ba haka ake nufi ba. To ya ake nufi? Su ce to kuma Allah ne kaɗai ya sani. To waɗannan wancan zamanin da ke da hasken imani, hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai daɗe da wucewa ba, hasken sahabbai, hasken almajiran sahabbai da suka ansa da manzo Allah, imanin yana da wani irin kafuwa a cikin zuciya. Tafiya da ce tafiya, tunaninnika suka fara yawa, sannan mulhidai suna ta zowa suna sanyawa mutane shakku. To sai khalaf suka fara ta'awili duka dai, wa kullu nassin yuhimu tashbiha awwilhu aw fawwid, menene muradin wa rum tanziha. Duka dai ya za a yi a kira zuciyanka ne zuwa ga tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka daga cikin sifofin Allah wajibai akwai al-mukhalafatu lil hawadith, sabawa dukkan wani abu fararre. Kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ya faɗo a zuciyanka, ya ɗarsu a zuciyanka na tunanin haka Allah yake, to Allah sabanin haka ne. Dan laysa kamislihi shay'un. Shine cewa khulfuhu li khalqihi bila mithal wa wahadatu dhati. Sannan sufa ta biyar daga cikin sifatu salbiyat su ne ita ce wahadatu zati, kadaituwar zati. Da Allah, idan aka ce kadaitar zati, zatin Allah ya kadaita, me ake nufi da Kaɗaita, zatin Allah ya kaɗaita, ya ɗayanta. Wa zai faɗa mana me ya fahimta da wannan kaɗaitar? Saboda hankalin mutane da yawa yana tafiya zuwa ga wata ma'ana, amma a ƙarƙashinta akwai wata ma'anar da tunani baya zuwa kanta. Me ka fahimta da ma'anan kaɗaitan Allah? Shi kaɗai ne ko? Kowa haka yake cewa. Da an ce Allah makaɗaici ne, kana nufin shi kaɗai ne, banda shi babu wani. Haka ne, amma akwai wata ma'ana bayan nan. Zatin Allah bayan kasancewar shi shi kaɗai, ba wani Allah sai shi. To kuma har wa yau zatin ba murakkab ba ne, ba har haɗawa aka yi Allah ba. Shi ma yana cikin ma'anan wahadatul zati. Yanzu idan aka ce ga Munir, in aka ce ka sufanta menene ya zo Munir, akwai kai, akwai hannu, akwai kafa, akwai ciki, akwai harshe, akwai ido, akwai kunne, ko duk su ne suka haɗu suka yi mutum. Wasu al'ajza ne murakkaba, gabbai ne aka yi ta jajjerawa suka haɗu suka ba da mutum. Yanzu wannan teburin akwai wannan filankin, akwai katakai na kafa, akwai wanda aka yi tokara, akwai kusa, ko komai da ka gani ya haɗu, abubuwa ne aka yi ta haɗa, aka yi ta haɗawa har aka samar da shi. To zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ba ajza ba ne murakkaba, ba rakkaba shi aka yi ba tabaraka wa ta'ala, zati ne makaɗaici a sufar shi, kuma baya ga haka babu kuma wani Allah sai shi. Shine ma'ana ta biyu da muke ta kawowa cikin ma'anan kaɗaitan Allah. A wa wadatu zati wa wasfin, da kaɗaituwar sufa, kowace sufa ta Allah tana da bambanci da sufar mutum ko sufar abin halitta. Sifat, akwai abin da ake cewa aljauhar, akwai abin da ake cewa al'arab, ko wannan shine abin halitta dukkaninsu hawadith. Sai a ce wane fari ne, sufa ce ko ba sufa ce? To arab ne wannan. Ma'ana ba jauhari ba ne shi, irin sufar shi ne wani abu, ita sufa irin waɗannan su ne wasu abubuwa da ba sa iya tsayuwa a kan kansu sai sun jingini da wani abu. To wannan su ne sifat na halawadis. Duk kowace sufa ta hadithi muhdath, to sai ta rabu da wani abu. Yanzu da aka ce na fari ne, duk mun gane, amma sai a ce to ka raba farin da wanan, ka yi su daban-daban mu gane. Fidda wanan, fidda farin, ka yi su daban-daban, ko ba zai yi ba. To arab da jauhari, to sifofi na abin halitta daban da sufan Allah. Sufar Allah ta kaɗaita daga kama da sufan kowa. Haka ayyukan Allah sun kaɗaita daga kama da ayyukan kowa. Shine wa wahadatu zati wa wasfin wal fi'al. Waɗannan su ake cewa as-sifatu salbiyat. Me ma'anan su na cewa salbiyat? Daga salbu, cire wani abu. To me yasa aka sifanta waɗannan sifofi da sifatu salbiyat? Kowace sifa ɗaya daga waɗannan guda biyar ɗin sun korewa Allah wani abu, sun kore daga sifar Allah wani abu. Bari mu gani. A albaqa'u, alqidamu, gabatuwa, me ta yi salbi daga sifan Allah shine alhuduth, faruwa. Da ka ce Allah alƙadimu ne, to kai tsaye ka san ba hadisi ba ne, ba fararre ba ne, gabatacce ne. Ko ta yi masa salbin alhuduth. Sifar albaqa alqidamu ta yi salbin me? Alhuduth. Allah ba fararre ba ne, a take ka gane haka. Sifar albaqa'u me ta yi salbi? Ta yi salbin alfana'u, karewa. Lokacin da kowa yake karewa, da kace Allah albaki ne, to ka kore masa cewa alfani ne. Lokacin da kowa yake karewa, Allah ba zai karewa, samuwan Allah ba za ta gushe ba. Shine abin da a qidam kazal baqa wal ghina al mutlaq. Al ghina, al ghina'u bin nafs, ko Shine wanda suke cewa alqiyamu bin nafsi, ita ce dai ma'anan alghina almutlaq, shine alqiyamu bin nafsi, ya wadatu da zatin shi tabaraka wa ta'ala. Me tayi salbi? Tayi salbin al-iftiqaru ila al-ghayr. Da jin wannan kasa Allah baya buƙatar komai wurin kowa, baya buƙatar komai wurin kowa. Wal ghina al-mutlaq wa khulfuhu li khalqihi shine al-mukhalafatu lin nafs lil hawadith. Me tayi korewa? Tayi salbin al-mumathala, kamanceceniya da wani abun halitta. Sai kuma alwahadaniya ta kore at-ta'addud. Lokaci ko? Ta kore at-ta'addud. Dan haka shine dalilin da yasa ake ce musu as-salbiyat, wai wasu sufofi ne da suka kore wasu abubuwa. Za mu zo karatu na gaban Allah ya kai mu, za mu tashi akan sifatul ma'ani, su ne wa ƙudratun, iradatun, ilmun, hayat, sam'un, kalamun, basarun, sai ce mana zi wajibar. Waɗannan sufofi guda bakwai su za mu duba a karatun gobe idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu. Saboda lokaci ina ga za mu tsaya haka. Idan da mai tambaya sai a yi tambaya, in ko babu sai mu yi addu'a. Karatun yana da wahala, ba lalle an gane ma ba sosai balle a yi tambaya. Ka san karatun da aka gane shi aka fi wa tambaya. Mafi yawa karatun da ba a gane wato tambayan ma za ka iske ba a yi sosai. Don haka alhamdulillahi, sai mu tsaya a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala kai mu gobe. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.